Jama'a masu kallon Natija TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin adabin marubuta. A cikin littafin Magana Jari. Idan dai mai kallo na biye da mu a cikin shirin, mun tsaya inda ashe ya ga inda wata ‘'yar akuya ta mutu, aka kai ta gindin wata itaciya aka yar. Saboda haka ya ce kare ya zo ya kai shi kafin dare ya yi kuraye su cinye. Yanzu kuma shirin zai ɗora. Ya tashi sama, kare yana bin inuwarsa har suka isa wurin. Kare ya tsaya ya sa haƙori ya ɓarke cikin akuyan nan, ya ci ya ci ya ƙoshi. Yautai ya ce masa, da yake ka ƙoshi, sai mu tafi ka ga sheƙata. Kullum in ka matsu da son abinci ka zo, ni kuwa in tashi in kewaya gari, inda na ga wani abin da za ka iya ci in zo in kira ka mu tafi. Ya ce to madalla, mu tafi in gani. Da suka fara tafiya suka kai kan titi, sai ya ce, wallahi naman nan da na ci ya kusa ya ƙware ni, da za ka ɗan dakata mini in ɗan kwanta nan in huta kaɗan da na so. Yautai ya ce ai gaskiyarka, kwanta ka huta, in kana son barci ma ka yi, ni kuwa zan hau nan in tsaya, in na ga yara zan gaya maka ka tashi don kar su buge ka. Kare ya ce to madalla. Kwantawarsa ke da wuya sai bacci ya share shi. Can an jima kaɗan sai ga wani tafe da keken shanu yana ɗauke da buhun gero. Yautai ya hango shi sai ya ce masa, kai mai keke, yi kwana don kada ka take min ɗan uwana, gashi nan yana bacci. Mai keke ya harare shi da fushi ya ce, wane ne ɗan uwan naka da kake tsaida ni domin sa? Ya nuna masa kare da ke bacci ya ce gashi nan. Mai keke ya dubi kare ya yi tsaki ya ce, dama don saboda karen nan ne kake tsaida ni? Karen ne kai ar Allah wadanka. Sai ya kora shanunsa suka bi ta bisa kare, bai ko shura ba ya mutu hanji waje. Yautai ya tashi ya bi shi yana kuka yana cewa, wayyo ni kaicona, ka kashe min ɗan uwa, bai ci ba bai sha ba, na yi maka magana ka lura ka ƙi don ka raina ni, to yadda ka sa na zub da hawaye na yau, kai kuma sai na sa ka ka zub da naka. Amma bar ta maganar hawaye, yadda ka sa ɗan uwana ya bar duniya yau, kai ma ka bar ta in Allah ya so. Mai keke ya dariya ya ce, har kai ɗan tsuntsun nan yadda kake za ka sa in yi kuka? Dubanni da kyau fa ka gani. Yautai ya ce, to shi kenan, raina kama ka ga gayya. Mai keken nan kuwa a gaba yake zaune, buhunsa na baya. Da Yautai ya ga ya kora, sai ya gaba kamar ya wuce shi, sai ya dawo ya sauka bisa buhun geron nan. Mutumin nan bai sani ba, ya ta musu huda, gero ya tsiyaye, mutumin nan bai sani ba. In ya ga kamar zai waiwayo, sai ya ɓoye tsakankanin buhu. Zuwa can gero ya tsiyaye, sai ya ji keke na gwaram-gwaram kamar ba kaya, ya tsaida shanu, ya sauka ya duba kaya, ya yi salati. Yautai ya tashi ya ce, kaɗan kenan, ai ba na gaya maka ba, rena kama ka ga gayya. Ya tashi ya sauka bisa idon sa guda ya ta tsatsaga, sannan ya ta tsalle-tsalle. Mai keke ya gan shi, ya ɗauki wani gatari nasa zai kwantara masa, sai ya tashi ya samu kan sannan ya faɗi nan take mimmiƙe. Mai keke ya ce wash. Yautai ya ce tukunna, ai na gaya maka raina kama ka ga gayya. Mai keke ya ciji baki ya sauka ya ɗaura wa ɗayan san kenan, ya hau ya kora ya nufi gida. Yautai ya koma ya sauka bisa idon sa ɗayan ya fara tsatsaga, shi kuma ya ta tsalle-tsalle yana harbe-harbe. Mai keke ya dube shi ya ce lalataccen nan ya dawo. Ya ɗauki gatari ya saita shi ya dube shi daidai don ya sare shi, ai kuwa sai ya tashi ya samu kan sannan sai ya faɗi yana shure-shure. Ya sauka ya rasa abin da zai yi, sai ya saɓa gatarinsa ya nufi gida yana cizon yatsa. Yautai ya ce masa, mu tafi gidan, ai na gaya maka raina kama ka ga gayya. Da matarsa ta gan shi ya shigo yana zage-zage, sai ta ce masa, lafiya babba da kai kake wannan irin mugun baki? Ya ce ina fa lafiya, wani ɗan tsuntsu duk ya sa na kashe shanuna, wai don na taka wani kare a hanya. Ya waiwaya sai ya ga Yautai bisa tukwanensu, ya ce kin gan shi ma ya biyo ni lalataccen. Matarsa ta ce kai arsulutun wofi, yaya ɗan tsuntsu kamar wannan wanda bai fi a haɗiye ba Zai ruɗa ka haka? Sai ta fizge gatarin hannun shi da fushi, ta wurgi Yautai da shi. Yautai ya tashi, ta samu tukwanensu duka suka fashe. Yautai ya koma cikin ɗakin matar ya sauka ya ce, "Raina kama ka ga gayya." Da matar ta waiwaya ta gan shi, sai ta sake ɗaukar gatarin ta wurge shi da shi. Ta samu ƙoranta duka suka fashe. In gajarce maka labari dai, suka yi ta yin haka har ta fasa kayan ɗakinta duka. Yautai ya dube su ya ce, "Tukunna dai, raina kama ka ga gayya." Daga nan mijin ya tuna wata dabara, ya matsa wurin matar ya raɗa mata, ya ce, "Rufe taga maza, ni kuwa in rufe ƙofa, mu ritsa shi, mu kama, mu yi masa irin kisan da muke so." Suka zabura wajen gaba ɗaya, suka rurrufe, suka koma ciki. Taryanan taryanan har suka kama shi a hannu, suka buɗe ƙofa da taga, suka fa tsaya gardamar yadda za su kashe shi. Mijin ya ce, "Hura wuta za ki yi, ki jefa shi ciki." Matar ta ce, "A'a, ba haka za mu yi ba, fige shi za mu yi yanzun nan, ni kuwa in niƙa shi, in kwaɓa shi, in tsoma shi ciki, ko kuwa ma ba haka za mu yi ba. In mun fige shi, in sa wuƙa in ƙwaƙule idanuwansa yau, gobe in yanke ƙafa guda, jibi in yanke fiffike guda, mu bi shi da haka har gaba ɗaya har ya mutu, ɗan lalataccen." Da Yautai ya ji haka sai ya ce, "Ta Allah ba taku ba, raina kama ka ga gayya." Ko da suka ji haka duk sai suka fusata. Matar ta zaro wani takobi na mai gidan da ke nan rataye, ta ce, "Bari in sare shi." Mijin ya ga nawar ya bar matar ta sare shi, sai ya duƙa wai ya take shi, sai matar kuwa idonta ya rufe don fushi, ta kai wa Yautai sara daidai da sa'ad da mijin ke duƙawa. Take ta sare kan mijin, ya faɗi ya mutu. Yautai ya tashi ya fita ya ce, "Alhamdulillahi, dama hakkin da ka raina shi ke tsone maka ido." Ganin wannan al'amari ya sa matar ta haukace, ta ɗauki gatari ta shiga jeji. Kowane tsuntsu ta gani sai ta kai masa jifa, tana cewa, "Raina kama ka ga gayya." Da Aku ya gama ba da wannan labari sai ya tashi fir ya koma fada. Da Musa ya gan shi ya tambaye shi labarin da ya gaya wa waziri. Aku ya ƙi gaya masa haƙiƙanin abin da ya ce, sai ya ce masa, "Na gaya masa labarin Umaru Ma'alkamu ne da Shehu Ɗan Fodiyo ya nuna masa karama." Musa ya ce, "Wace karama ce Shehu Mujaddadi ya nuna wa Umaru Ma'alkamu wadda ban tuna da ita ba? Alhalin labarin Shehu da mu'ujizarsa sai mu gaya ma wani, ba wani ya gaya mana ba." Aku ya ce, "Ranka ya daɗe, ai ka san wani wuyar al'amari gare shi, komi abin mutum in ya san wani abin bai san wani abin ba." To masu kallo, a nan za mu dakata a cikin shirin, sai ku tarbe mu shiri na gaba domin ci gaban labarin.